Uwa masu daraja, abinda kutuba take bayani a kai magana jiya ce dai da aka saba ji, duk da ba daɗi, amma haka za mu haƙura mu ji. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Magana ce akan buki da aka sha jiya, da yake jiya an yi buki sosai. Wai wata rana ce aka ware, ranar yara, saboda shi ba Yahude idan ya gane mutane ba su da hankali, sai ya musu kirkire-kirkire, su kashe kuɗi kuma su samu zunubi. Akwai ranar yara, akwai ranar ma'aikata, akwai ranar mata, akwai ranar hijabi, tsiyataku iri-iri wanda ake koyowa daga arnan yamma. Mu ba mu da wata rana ta yara, ba mu da wata rana ta iyaye. Kullum ranar iyaye ce, kullum rana ce ta yara. Abinda muka sani tsakaninmu da 'ya'yanmu shine muna cikin haɗari akan haƙƙinsu. Idan ba mu tsaya akan haƙƙinsu ba, Allah ta'ala zai tambaye mu. Muna ganewa? Ba buki ne gabanmu ba. Kai da kake cikin haɗari, buki ba naka bane. Ba buki ne gabanmu ba, aiki ne tukuru, ba ji ba gani. Allah ya ba mu ikon tsarewa. Sannan za mu yi magana kan haƙƙin yara. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya umarce mu mu tsare yara ƙanana, mu karkatar da su zuwa ga abin da yake daidai. Allah ta'ala yana ba mu labari annabinsa Annabi Isma'ila. Annabi Ismail ya kasance sadiq alwa'adi, mai gaskiya alkawari, sannan annabin Allah ne kuma manzo. Wa kana ya'muru ahlahu bi salati, yana umartan 'ya'yansa da sallah, wa zakati, da yin zakka, wa kana inda rabbihi mardiya. Wannan yasa ya zama yardadde, Allah ya yarda shi. A yau idan ka duba, wani ma bai san inda ɗan shi yake ba, yana can yana yawo a titi. Annabin Allah Annabi Ismail, wanda Allah ya yarda da shi. Me yasa Allah ya yarda da shi? Yana umartan matansa da 'ya'yansa a yi sallah. Da ka ga yadda muke gina masallaci, kai ka san ba mu yi shi domin 'ya'yanmu da matanmu su yi sallah ba. Kamata ya ce masallacin nan tare muke da matanmu, muna sallah suna sallah, muna jin huɗuba suna jin huɗuba. A lokacin da muke masallaci muna jin huɗuba, 'ya'yanmu na can da matanmu suna kallon Arewa 24, suna can suna kallon Zee World da sauran tashoshi. Kuma abin da muka iya, don dama masallacin ba mu yi inda za mu sa su ba. Yau idan matanmu suka taho nan, ina za su zauna? Ana ganewa? Kuma duk inda ka je masallatan musulmi haka suke, ba a tanade su ma domin mata ba. Alhali zamanin Annabi Muhammad mata da su ake komi a masallaci, komi da su ake yi. Saboda yau idan ka ɗauki wannan karatun ka je ka kai wa matarka, sai ta ɗauka kamfen kake wa kanka. Amma idan ta zauna ga ka gata, kowa ya ji bulala a jikinsa, sai ya sosa a je gida a jiya za a yi. Yanzu ta ina za mu yi gyara? Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, baka da wanda zai batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi, baka da wanda zai iya kimtsa shi. Eh, babu shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, wanda shi ɗin nan Allah ta'ala ya umarce shi da yin tarbiyya. Allah ta'ala ya umarci wato manzansa Annabi Muhammad da juyar da yara daga halin da ba kyau zuwa ga kyakkyawan hali. Allah ta'ala ya ce: wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka, matanka da 'ya'yanka da yin sallah, wastabir alaiha, kai ma ka yi haƙuri akan yin sallah. Kana bacci da safe za a ce hayya ala sala, za ka haƙura da baccin ka yi alwala ka tafi sallah. Allah ce to ka yi haƙuri, akwai sakamako gaba. Eh, ka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri da sallah, su ma ka ba su haƙuri su yi haƙuri da sallah. Domin sallah ba wai mu ba, Allah da kansa ya ce wa innaha lakabiratun, sallah abu ne mai nauyi, ya ce illa alal khashi'ina, sai akan masu tsoron Allah. Eh, ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, wanda ya mana filla filla da nauyi da ke kanmu na 'ya'ya. Yake cewa lallai Allah sai ya tambayi kowane mai kiwo akan kiwon da ya bashi, ya kiyaye wannan kiwo ko ya wulakantar. Ce 'ya'yanka suna yawon bola, 'ya'yanka suna yawon bola, 'ya'yanka suna yawon bola. Malam, idan alkiyama ta tsaya za ka ɗanɗana kuɗarka, za ka gwammace da baka haihu ba. Ko a ce ka ɗebi 'ya'yanka da hannunka ka kai su park wajen iskanci da 'yan iska, inda za ka ga yarinya da wando irin yadda ka san baturiya.
Wata ma sai idan ta yi magana za ka gane ashe tana jin Hausa. Iko sai Allah. Saboda komi nata na arna ne. Eh, komi na arna. Ba komi ba ne za mu biya musu mu yi. Duk abin da aka ce mu ce a'a, mu ba mu haka. Duk an ka caccala ranar aiki, ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza, saboda ƙarya. Babu wata ranar yara a musulunci, ba ta, ba mu ma santa ba, ko ranar iyaye. Mu kullum iyayenmu a sallah biyar sai mun ce Allah ya gafarta musu. Iyayenmu sun wuce mu ba su rana ɗaya mu tuna da su, sun wuce haka. Hijabi umarnin Allah ya wuce mu ba shi rana ɗaya ce ranar hijabi. Ai kaga wata jami'a da aka samu wani rashin kyautawa, wai an ware rana 27 ga wata za a yi rana a baya, irin wannan rigar nan mai matsewa mata jiki yana nuna duwawunsu a waje, saboda tsabagen iskanci da goyon bayan iskanci. Kuma haka za a tafi, kuma jami'a tana tsakiyar garin musulmi. Abaya ba musulunci ba ce, amma ba a ce dan wani ya sa ka kama shi da duka ba ko zagi, wannan kuma kai ma ba kai daidai ba. Amma wannan abaya musulunci bai zo da ita ba. In za a sa hijabi, a sa hijabi. Eh, shi kansa hijabi da mace za ta sa ta rufe jikinta yana da dokoki guda bakwai, yana da sharuɗa bakwai. Sharuɗa bakwai, ka karanta tafsiri na Ayatul Ahkam na Imamu Sabuni. Jama'a, musuluncin nan shi yasa Allah ya ce in za ku shige shi ku shiga gaba ɗaya, ba a yi mashi hawan feda, ka ɗan hau kana ɗaya ne. In za ka yi, ka yi, udkhulu fi silmi kafa. To kaji, yaran da ba su kyauta ba a hukunta su, sannan a kwadaitar da 'ya'yanmu musulmi su riƙa sa hijabi da niƙabi su je su zauna a jami'a, domin hijabi da niƙabi ba sa rufe ƙwaƙwalwa, suna tsare mutuncin ɗiya mace ne. A ranar lahira Allah zai tambaye ka me yasa ka kai 'ya'yanka park ko wurin party, wajen party, bikin Children's Day. Abin da zai baka mamaki, hada masu kama da malinta, duk da sanin addini daban, wayewa addini daban. Za ga wani gashi dai malami ne, to amma yana da wauta, irin dai ba ƙauyen malam ne, malam ne amma ba ƙauye. Duk abin da ya ga ana yi shi ma sai ya runguma ya yi, da sunan cewa yanzu lokaci ne na wayewa. Duk wayewa ka, kar ka kuskura ka ƙetare dokar Ubangiji. Idan Allah ya gitta, ai mun ji dai huɗu ba satin da ya wuce, idan Allah ya ce a'a, kar ku yi kaza, kuka yi, jikinku zai gaya maku. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kar mu yadda mu mutu face akan doron musulunci. Bayan wannan, mu sani ya ku masu imani, ɗa kyauta ce ta Allah, ni'ima ce daga Allah. Dalilin neman wannan ni'ima, wasu bayin Allah sun ɗaga hannu sama suna ta roƙon Allah. Daga cikin akwai Annabi Ibrahim, wanda ya kai kusan shekara 90 bai haihu ba. Wai kai kana cewa a haifi yara uku, sauran duk a zuba su a kwata. Mafiya yawan mutane masu girma a ƙasan nan, masu mukami, wani ma shine ɗa na 27 a gidansu, kuma shi Allah ya ɗaga. Ƙarshe da ka zuba shi a kwata, tunda wani ya zuga ka ya ce maka maximum 3, wai ka haifi yara uku ka tsaya nan. Eh, saboda yara in suka yawa za a samu wahala. Kai, wato idan mutum kwakwalwarsa ba ta aiki yana samun matsala, sai yadda aka yi da shi. Zai zauna ne kamar abin da suke kamar wani gunki haka, sai yadda aka yi da shi. Ya kamata mutum ya yana da hankali. Annabi Ibrahim roƙon Allah yake, yana cewa rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Allah ka hore min zuriya mai tsarki daga wurinka, domin ya Allah kai mai jin roƙo ne. Ai ko Allah ya ji roƙonsa, ya ba shi Annabi Ismail, wanda Annabi Ismail shine Allah ya mai take da sadiq alwa'adi, mai gaskiya alkawari, yaron ƙwarai ne, wanda mun ji kissarsa Alqur'ani da nagartarsa a cikin Alqur'ani. Allah ya hore masa ɗa Annabi Ishaqa, Allah ya masa wannan gata. ‘Ya'ya buri ne na annabawa da bayin Allah mutanen ƙwarai. Daga cikin abin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi habali mina salihina, ya Allah ina roƙonka bani ‘ya'yan ƙwarai. Allah ta'ala ya yabi wasu mutanen kirki saboda suna cewa rabbana habalana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin wa dhurriyyatina qurrata ayunin, ya Allah ka hore mana ‘ya'ya da za su sa mana sanyin idanu, waja'alna lil muttaqina imama. ‘Ya'ya, duk ɗan da ake kai shi kiɗa da waƙa, ana kai shi park, ana kai shi wuraren fitsara, wannan ɗa da wuya yi amfani, domin iyaye sun cuce shi. Eh, wai da sunan ranar yara, Sai mutum ya ɗauko 'yan 'ya'yansa kwara biyu ko uku, ko kuma 'ya'ya biyu da ciki, sai tsaya ga shiga matarsa, ya ɗil a ɗau hoto, ɗil a ɗau hoto, ana nuna wa duniya. Haka ga ba an ce maka wannan wawa ba ne, dan baya halatta wani ya ga matarka, bai halatta, haramun ne, haram mai tsanani. Amma sai mutum ya ɗau hoton matarsa, idan hoton 'ya'yansa yana turawa, shi ga wayayye. Kai jama'a, Allah shiryatar da mu. Allah ta'ala ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah ne ya sanya muku mata daga cikinku, wa banina da 'ya'ya, wa hafadatan hada jikoki. Allah ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati wa fil ard. Duk abin da ka gani a sama na Allah ne, duk abin da ka gani a ƙasa na Allah ne. Ya habu liman yasha'u inafan, wanda Allah ya ga dama sai ya bashi 'ya'ya mata zalla. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, wanda ya so ya bashi 'ya'ya maza zalla. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko Allah ya game wa mutum ga mazan ga matan. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah ya sanya wanda ya so baya haihuwa, baya haihuwa. Ha, ba abin da ka fi shi iyawa, komi ya iya, haihuwa ce Allah ya ki domin ya gwada maka gwanintarsa. Yauwa, sai an samu mara ido, mai ido ke sanin kiman ido. Sai an samu mara ji, mai ji ke sanin kimar ji. Domin addiddu yuzhiru husnuhu didd. Abu ba a gane kyansa sai da kishiyarsa. Idan da hasken da muke ciki yanzu zai tafi gaba ɗaya, to za mu gane kima haske lokacin da duhu ya zo. A lokacin da yunwa ta zo mutum ke gane kima ƙoshi. Sai idan ka ga mahaukaci yana tsalle yana faɗawa kwata, kai za ka gane Allah ya maka ni'ima da ya baka hankali. To kaji, don haka Allah ya ce yana barin wanda ya so bai haihu ba don ya gwada gwanintarsa. Sai Allah ya ba mutum ‘ya'ya mata, sai mutum ce baya so, shi an ba shi mata ya zai yi da su, to ka zubar. Wanda Allah ya azurta shi da dukiya da ‘ya'ya ya samu alheri da yawa, domin Allah ya ce almalu wal banun zinatul hayatid duniya. Dukiya da ‘ya'ya shine jin daɗin wannan duniya, ƙawa gaba ɗaya Allah zai ƙara masa, domin Allah ta'ala yana cewa istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijinku domin ubangijin naku ya kasance mai yawan karɓan, wato mai yawan karɓan tuba ne. Yursilis sama'a alaikum midraran. Idan kuna neman gafara Allah zai kwararo muku ruwa daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin, zai ba ku yawan arziki. Wa banina, Allah zai ba ku yawan ƴaƴa, domin yawan ƴaƴa ba aibu ba ne kamar yadda Turawa suke faɗa. Yawan ƴaƴa ba aibu ba ne. Da yawan ƴaƴa aibu ne, da bai roƙa wa almajirinsa ba Anas dan Malik. Anas dan Malik ya wa Annabi hidima a gidansa shekara 10 ba tare da karɓan albashi ba. Yana wa Annabi hidima, ko bayi manzan Allah zai je shi yake ɗaukar buta ya kai masa. Anas dan Malik shekararsa 10 yana hidima gidan manzan Allah. Wata rana Annabi ya dafa kansa ya ce, ya Allah, wannan yaro, ya Allah ka bashi yawan ‘ya'ya, ka bashi ‘ya'ya da yawa, ya Allah ka bashi yawan dukiya, ya Allah ka bashi tsawon rai. Anas dan Malik sai da ya ga kabarin ‘ya'yansa da jikokinsa sama da mutum 100 sun riga shi mutuwa. A gonarsa sau biyu ake girbi, ba sau ɗaya ba a shekara. Baya fidda zakkar dukiya lokaci ɗaya, sai dai ya fidda wata nan gaba, ya fidda wata, saboda yawan dukiyar. Idan da ‘ya'ya aibu ne, da Annabi bai roƙa masa ba. Kuɗi ba aibu ba ne, da Annabi bai roƙa masa ba. Tsawon rai ma ba aibu ba ne, duka Allah ya bashi. Ana mutane wai wai 3 maximum, a haifi ‘ya'ya uku a tsaya. Kai dai ka haifi uku ka tsaya, mu mun tafi. Kuma gaba za mu ci gaba da yi, saboda haihuwa ba matsala ba ce. Matsala shine rashin tarbiyya. Wani za a ga ɗa ɗaya ya haifa ƙwara ɗaya kwal, amma ɗan na ba shi wahala, yana gara shi yadda ya ga dama. Ɗa ɗaya tak, amma sai yadda ɗan ya ga dama, ya haifo baban shi. Allah ya sauwaƙe. Allah ta'ala zai ba ku dukiya da in kuna istighfari, sannan zai ba ku yawan 'ya'ya. Ku sani ya ku 'yan uwa, haƙƙin 'ya'ya kan iyaye Alƙur'ani ya zo da shi. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wata wuta, wanda wannan wuta makamashinta mutane ne da duwatsu. Allah ya tsare mu da wannan wuta. A cikin sunna, babban mai tarbiyya, babban malamin duniya, Annabi Muhammad yake cewa kullukum ra'in, gaba ɗayan ku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, gaba ɗaya Allah zai tambaye ku akan kiwon da ya baku. Kowa mai kiwo ne. Dan ba ruwana, ha'a, kana ciki. Fal imamu ra'in, shugaba, shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, in dai kai shugaba ne, Ranar tashin alkiyama sai Allah ya tsai da kai ya tambaye ka kiwon da ya baka na mutane. Ya rage naka ka fita, sai ka kira lauyanka. Ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyati, za a tambaye shi akan kiwo. War rajulu ra'in fi ahlihi, mutum mai kiwo ne a cikin iyalansa. Matakka ka sake mata akala ta saɓi gyale ta tafi inda ta ga dama kamar yadda maza suka koma. Mutum ya tura matarsa ta je cikin maza tana aiki da sunan wayewa, ko ta tafi kasuwa, wai kuma a tambayi malamai 'yan duniya su ce ba haramun bane. To idan ba haramun bane menene? Eh? Ku kuma 'yan uwana, sai mutum ya saki matarsa ta je tallan nono saboda ɓatar basira. Wannan ba musulunci bane. Ana ganewa? Ka ga mata kyakkyawa cikin maza ta ba wannan duk gaba ɗaya fura da nonon gaba ɗaya bai kai 2000 ba, ƙwaryar gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan baya maganin talauci. Wani idan fasiki ya zo ya ganta ya iya ɗaukan naira 20,000 ya bata. Daga nan kuma idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha. Dan haka ci yasa musulunci ya hana. Kai mai kiwo ne a gidanka, Allah zai tambaye ka akan kiwo. Mace mai kiwo ce a gidanta, ta tsaya gida ta kula da 'ya'yanta. Wai yanzu mace za ta tafi aikin gwamnati ta dawo ƙarfe 6 ta ƙyale 'ya'yanta hannun 'yan aiki. Kai magabata ce majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mali, almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Mutuncin ya mace maqamuha fi baitiha, zamanta a gidan aurenta, la fil ma'amali, ba wurin aiki ba. In dai diya mace tana neman mutunci, ta zauna gidan aure ba gidan aiki ba. Almar'u ya'malu fil huquli, namiji ne ke tafiya gona yayi aiki ya zo da abinci, wa arusuhu fil manzili, eh, amaryar shi tana gida. Ni aiki ke aiki, a'a, sai dai a dubi abin da ya kamata. To kaji, Allah ya sauwaƙe. Eh, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, dan aiki kai ma mai kiwo ne a dukiyar mai gidanka. Allah zai tambaye ka akan kiwon da ya baka. Kai dukkan ku masu kiwo ne, kowa sai Allah ya tambaye shi. Allah ya ba mu ikon amsawa. Daga cikin kyawun tarbiyya, to yana da kyau mutum ya zaɓa wa ɗansa uwa ta ƙwarai. Idan ba haka ba a samu matsala. Domin Annabi ya ce ana auren mata don abu huɗu: ko kyansu, ko dukiya, ko girman gida, ko addini. Amma Annabi ya ce na baka shawara, na umarce ka da mace mai addini, domin ita ce tarakun gidanka. Abu na gaba, uba ya zaɓa wa ɗansa suna mai kyau. Wani ma bai san ma'anan sunan ɗansa ba, abin ne ya mai daɗi kawai ya sa ke sunan wannan Shamsu. Rana kenan ko Shamsiya. To me kenan kai? Ka nemi sunan da ake so ya bi mai sunan, kana fatan ya zama irin halin mai sunan. Hai malam, muna ka rasa ma lungun da za ka toshe saboda barnar ta yawa. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama kowa za a kira shi, innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Za a kira ku da sunan ku da sunan iyayenku. Haka wanda yake kiran shi da sunan banza, to akwai matsala. Allah ya sa mu gyara. Daga cikin ababe da ake so mu kula da shi, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludun yuladu alal fitra, duk wani yaro da ka gani an haife shi ne akan kyakkyawan hali, ba ya da matsala. Fa abawahu yuhawidanihi, idan kaga yaro ya zama bature bature, ba Yahuda ba Yahude, iyayensa ne suka yi mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi bature ba nasare, ko su mai da shi ba majuse. A nan garin fa aka samu makaranta da aka kai yaro, azahar yana yi, yaro ya saba da sallah, ya ɗauko buta ya alwala yana sallah. Mai makaranta ta ce kai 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 kai, karka kawo min sabon abu. In ka je gida, duka yaran musulmi sun je gida suke sallah, ba nan wurin ba, ba a min sallah a nan. Kuma 'ya'yan musulmi ne cike da wurin, sun yarda da wannan tsarin, su daina sallah domin 'ya'yansu su boko nan gaba su zama sun samu kuɗi. Idan Allah ya ga dama kuma kuɗin ba a samu. Wannan yaron yana dawa ya ce mama a cire ni a wannan makarantar, ba a sallah. Ha irin wannan yaro ma dalla da shi.
Suke lalata yaro su mai da shi ba Yahude. Ai nan nake gaya mana, yaro ni nake koyar da shi Fatiha zuwa Alamtar Kaifa, kuma inda za a faɗi ubansa kowa ya san uban. Amma an ɗauke shi an kai shi cikin Turawa, ya firamare, ya yi sakandare. Ya ce, "Malam, wato da kai da mama na kuna da problem, kuna da matsala. Wannan Allah kullum momi ta dame ni Allah, kai ma ka matsa Allah Allah. Zan tambaye ka, shin Allah nan kana iya gani shi? Can you see Allah? Can you touch?" Yaro ya riga ya arnance, sai dai ƙoƙarin a musuluntar da shi a hankali, amma riga ya tafi, an yi asarar shi. Ni nake koyar da shi, ya ce ban da ƙwaƙwalwa. Ya ce haka ne. To me za ka ce? Abin da ake so fa ya koyi Fatiha zuwa Alamtar Kai fa, ya koyi na sallah. Na sallah yanzu nan na sallah za a koya mai ko kuma musulunta? Yanzu maganar musulunta kake, ba ma na sallah ba. Amma ya gama sakandare, turanci ko yadda ka san sarauniyar Ingila ta haife shi, bakin ma ya karye. Wa ya ɗaukai ya kai shi? Zuwa karatu ƙasar Turawa haramun ne. Ka karanta littafin Usuluddin. Sai dai idan mutum ya ƙoshi da aƙida shine kake iya ɗauka shi ka kai shi karatu Turai. Sai an duba wanda ya ƙoshi da aƙida, wanda in ya je sai dai ya juyar da su ba su juyar da shi ba. Wato karatun addini mun yi nesa da shi, kuma idan an faɗa mu ce an zage mu. Kai dai dukan ne ya maka zafi, amma ba zagi ba ne. Eh, iyaye suke mai da yaro ba Yahudi. Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Daga ciki ‘ya'ya amana ne. Allah ta'ala ya ce lokacin da muka bujiro da amana ga sama, ya ke sama za ki ɗau amanar Allah? Ta ce, Allah ban iyawa. Ƙasa fa? Ya Allah ban iyawa. Duwatsu fa? Ya Allah ban iyawa. Suka tsorata. Mutum ya ce, ya Allah ɗora mun, ni zan iya. Allah ya ce innahu kana zaluman, mutum mai yawan zaluntar kansa ne, jahulan, hai jahili ne, bai san amana ba, shi yasa ya ce zai iya. Yanzu nan duk mun ɗauko amana, duk da kaga mu nan zaune za mu iya, muka ce ai ko lalle ba mu iya ba. Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Ya ku iyaye, ku kiyaye amana, shine alkhairi gare ku akan zuwa kuna yin bukukuwan ranan yara, wanda ba wani abu ne face biɗa da aka kago, wanda aka ɗauko daga ƙasashen Turawa, ƙasashen kafirai. Muna roƙon Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye 'ya'yanmu, ya tsare mu daga sharrin masu sharri. ‘Yan uwa, abin da nake rufe mana da shi shine abu guda ɗaya. Musulmi babu abin da ya rasa a addininsa wanda zai tafi addinin wasu don ya ɗauko, ko al'adar wasu don ya ɗauko. Musuluncin nan ya ishe mu. In ko mutum musuluncin nan bai gamshe shi ba, babu abin da za a bashi ya gamshe shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.